Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ɗage karɓar katin ADC, ana tunanin zai sauya tunani. Hakan ya faru ne bayan raɗe-raɗin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na iya tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2027. Wata majiya ta ADC ta tattauna da Jonathan yayin da ake cece-kuce tsakanin Atiku da Peter Obi wasu gwamnonin kan tsarin na jam'iyyar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya ɗage shirin karɓar katin zama mamba na ADC duk da jita-jitan Jonathan na iya takara a jam'iyyar. Rahoton ya tabbatar da cewa ana zargin ADC na tattaunawa da Jonathan domin dawowa cikinta. Sannan Atiku Abubakar ya yi murabus daga jam'iyyar PDP bayan rikice-rikicen cikin gida, ya shirya shiga ADC ta hanyar karɓar katin a garinsa na Jada da ke Adamawa. Sannan an shirya bashi katin ne daga jami'an ADC a Jada, amma an ɗage bikin ranar Laraba 6 ga watan Agus ba tare da bayani ba. Wani jagoran ADC ya ce suna tattaunawa da tsohon shugaban ƙasa Jonathan kan yiwuwar tsayawa takara a jam'iyyar shekara ta 2027. Sannan majiyoyi sun ce magoya bayan Atiku a ADC suna matsawa shugabanni su bar jam'iyyar idan rikicin bai ƙare ba cikin lokaci. Wani babban jami'in ADC ya ce suna samun martani mai kyau daga Jonathan, wanda ba zai tsaya a PDP ba saboda matsalolin jam'iyyar. Ya ce shugabannin kowacce suna ganawa da Jonathan sau uku kuma ya ba da ƙoƙarin kawo sauyi a ƙasar domin matsalolin tattalin arziki. Mai magana da yawun ADC Bolaji Abdullahi ya ce jam'iyyar a buɗe take ga duk wani ɗan Najeriya da ke son ceto ƙasa daga wannan hali. Sai dai kuma a ɓangaren sa, kakakin Atiku Abubakar Paul Ibe ya ce Atiku baya tsoron kowane ɗan takara, ciki har da Jonathan da Obi, duk da kuwa raɗe-raɗinsa na siyasa. Sannan ya ce raɗe-raɗin cewa Atiku ya dakatar da shirin karɓar katin ADC saboda Jonathan ba gaskiya ba ne, rijistar sana ci gaba da yadda aka tsara. Ibe ya ce Atiku ƙwararren ɗan siyasa ne mai kuma iya gogawa da kowane ɗan siyasa a Najeriya. Sannan a baya mun baku labarin cewa ana zargin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya fara ƙoƙarin janye Peter Obi daga haɗakar 'yan adawa domin mara masa baya. Dumebi Kachikwu ya yi iƙirarin cewa Jonathan ya yi wa Peter Obi alƙawarin kujerar minista mai gwaɓi domin ya janye masa takara a shekara ta 2027. Ɗan takarar ADC a shekara ta 2023 ya zargi Atiku da wasu manyan Arewa da ɓata sunan duka 'yan kudu domin cimma burinsa na hawa mulki.